Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa: walladhina qutilu fi sabilillahi falan yudilla a'malahum sayahdihim wa yuslihu balahum wa yudkhiluhum aljannata arrafaha lahum. Ya ayyuhalladhina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Walladhina kafaru fata'asal lahum wa adalla a'malahum. Sadaqallahu alazim. A wannan jawabi muna yin shi ne kai tsaye gabatar da ta'aziyyarmu da farko ga musamman iyalan wanda aka yi wa kisan gilla bayan sun dawo daga zikirin Juma'a na shekara a zawiyar Maulanmu Shehu Dahiru Usman Bauchi, akan hanyar su ta komawa gida a cikin garin Jos ko kuma ƙananan hukumomin da suke kusa da garin Jos, aka kashe su kisa na gilla, kisa na zalunci, kisa na ta'addanci, kisa na wulaƙanci, kisa mai ma'anar a yi abin da duk za a yi, ko kisa mai ma'anar waye isa, mu muka isa. To na farko ina gabatar da ta'aziyya ga iyalan wayannan shahidai, wayannan mamata. Allah ya ba su haƙuri, Allah ya ba su haƙuri. Ku sani cewa Allah Tabaraka wa ta'ala wato baya ƙyale azzalimi. Allah baya ƙyale azzalimi. Allah baya barin zalunci. Kuma duk wanda aka kashe saboda Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce falan yudilla a'malahum. Ayyukan da suka yi na alheri da wanda aka kashe su suna cikin yinsa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ba zan tozarta shi ba. Wannan aiki nasu zan musu sakamako da shi, wannan aiki nasu za su tadda shi, kuma aljannan nan da na gaya musu na ce zan kai su, ita cikinsu zan kai su. Domin shahidi ba mutuwa yake ba, wucewa, zarcewa yake daga nan inda aka kashe shi, daga nan aljanna kawai yake wucewa. Sayudkhiluhumul jannata arrafaha lahum. Zai shigar da su aljannar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu bayaninta. Wannan ɗin nan ita ce Allah mai faɗin nan, mai tajri min tahtiha al-anharu ɗin nan, mai komai da komai. Wata baiwar Allah, wato uwar Haris a Madina, da ya bi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yaƙin Badar, da aka dawo ya rasu, an kashe shi a can. Ta ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, na dakatar da damuwata, na dakatar da kukana har sai ka zo na tambaye ka, Harisu ɗana da ya bi ka aka kashe shi a Badar, a ina yake? Shin yana aljanna ko ko baya aljanna? In baya aljanna, to sannan ne za a ga abin da zan yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Ummu Haris, ya ce wa ke magana aljanna ɗaya? Ai magana ce ta aljannatai, ba ma ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, suna can wanda arduha samawati wal ard. Ɗan ke yana can. Ta ce, to in ku haka ne, ba ni da bakin ciki, ba ni da damuwa. Ɗana daga nan ya wuce aljanna, bakin ciki me zan yi? To babu shakka iyalanku, ƴan uwanku, ƴaƴanku, mazajenku suna aljanna. Muna muku, amma har haka muna muku ta'aziyyar rashin su a tare da ku, muna ba ku haƙuri, kuma muna wa ƴan uwan musulmi gabaki ɗaya ta'aziyyar wannan wulaƙanci da aka yi mana, wannan ta'addanci da aka yi mana, wannan cin mutunci da aka yi mana. Sannan muna ta'aziyya ma ga wato Najeriya ma gabaki ɗaya da dukkan musulmin duniya, domin shi musulmi, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce gabaki ɗayan mu, mu musulmai, wato jiki ɗaya ne. Izashtaka minhu udwun tada'a lahu sa'irul jasadi bis-sahari wal huma. Da zarar an taɓa wani, to ko ina an taɓa shi. Saboda haka duk musulmin duniya an taɓa su. Kai, mutuntaka ma an taɓa ta, domin wannan wato babaranci ne, baberiyanci ne. Wannan abu ne wanda ba a san shi ba. Haka kawai mutum bai san ka ba, baka san shi ba, Bai taɓa ma ba, bai ma komai ba, ka tare shi yana kan hanyarsa ta koma kan wajen iyalinsa. Ka tare shi kawai ka yanka shi saboda ka nuna kai babu wata gwamnati da kake tsoro, saboda ka nuna cewa kai ba wanda ya isa ya hana ka abin da kake so ka yi. Wannan jahiliya ce ta dabbanci, ta hauka. Saboda haka muna ta'aziyya wa junanmu gabaki ɗaya. Allah ya ba mu haƙuri, Allah ya wato ya bi mana haƙƙinmu, Allah ya bi mana haƙƙinmu. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Gwamnatin Najeriya ina mata ta'aziyya, kuma ina mata jaje, kuma ina tausaya mata akan irin waɗannan abubuwa da ke faruwa a ƙarƙashin jagorancinta. Irin waɗannan abubuwa, a ce akwai shugabanci amma irin waɗannan abubuwa suna faruwa, a kashe, a yanka, a kashe, a yanka, a kashe, a yanka, shiru. Ba ƙasaita ba ce, rauni ne mai ƙarfi kuwa, rauni ne mai ƙarfi. Ita musiba irin wannan, a ganinta ƙarama, babba ce. Idan ta fara ci, idan ta fara ci, ba waɗanda suka jawo ta kaɗai za ta ci ba, har waɗanda babu ruwansu sai ta cinye su, har wanda yake ganin ya fi ƙarfinta sai ta cinye shi. Ba ta barin shugaba, ba ta barin wanda ake shugabanta, ba ta barin talaka, ba ta barin mai arziki, ba ta barin masoyi, ba ta barin maƙiyi, ba ta barin na kusa, ba ta barin na nesa. Hukuma ta yi iya ƙoƙarinta ta ga ta kawo ƙarshen fitinan nan. Hukuma ta yi iya ƙoƙarinta ta ga cewa ta yi hukunta waɗanda suka yi wannan aiki, hukuncin da wani ma ba zai ƙara sha'awar ya yi mai kama da wannan ba. Idan ku ba haka ba, to hukuma ta binne wa kanta bama-bamai a ƙarƙashin ɗuwawunta. Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya kiyaye mu, Allah ya tsare mu, Allah ya ƙarfafe mu, Allah ya kama hannun shugabanninmu ya sa su akan hanya ta daidai a kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kawo ƙarshen wannan abu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.